To a nan ne na yi shirin da na sanya wa suna Manti Sallah mai rubutu a tsaye. Wasu suke cewa wai mai fitsari a tsaye. Ni mai rubutu a tsaye na ce. A haka na san karin maganar ko kuma barkwancin.
Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi. Labari daga tushe ya tsitsige.
Sunana Halilu Ahmad Getso. Getso ana cewa Marayar Gwarzo, ƙasar Gwarzo ce, Gwarzo kuma a jihar Kano take. Na yi aiki da sashen Hausa na BBC a shekarar 1976, daga watan 7, wato watan Yuli kenan, har zuwa watan Satumba ƙarshen shi na 1977. To ni dama lokacin da zan je ba a so na bar inda nake aiki ba, wato Rediyo Talabijin Kaduna. Ana ta turje-turje, su ba sa son su bar ni in tafi, su kuma can BBC suna kwaɗayin in je in yi masa aiki. Har abin ya kai ga bayan an yi turka-turkar da aka yi, turka-turka amma ta cikin mutunci da girmamawa, ba ta faɗa ba. To sai aka abin nan, aka samu maslaha. Su Rediyo Talabijin Kaduna ko Rediyo Najeriya Kaduna suka ce to za su ba da ni in je in shekara ɗaya da rabi ina aiki a BBC da sunan zaman koyon ƙara gogewa a aiki, training attachment. Su kuma BBC za su karɓe ni da sunan an ba su aro na, an ba da ni aro gare su tsawon shekara ɗaya da rabi. To da na je ma dai na ga shekara ɗaya da rabin ma ni ta ma yi min yawa. Ban cika shekara ɗaya da rabin ba, cif cif wata 18 na rubuta takarda na bar su a ƙarshen watan Satumba na 1977. Abubuwan da zan iya tunawa da su suna da yawa. Na ɗaya dai ina tunawa da su waɗanda na samu a gurin, wanda muka yi zaman aiki tare da su. Wanda muka yi zaman aiki tare da su 'yan Najeriya da kuma Turawa na can ƙasar. Sashen Hausa, ko in ce BBC, gidan rediyon BBC, wato wuri ne wanda yake matattara ce ta mutane daga sassa daban-daban na duniya. Kaga mu a inda muke, wajen ginin da muke, ina jin hawa na biyu ne ko na uku ne, banda mu sashen Hausa, akwai 'yan sashen Somali, akwai 'yan sashen Kiswahili, akwai kuma wani ɓangare haka wanda yake na Turanci. To kuma haka in ka zagaya akwai wuraren da zaka je ka tarar ana yin magana da harshen ƙasar Poland, inda ake da harshen Larabci, da inda zaka je ka tarar ana da sashen Sifainanci, da inda zaka je ka tarar ana yi da harshen Faransanci da Larabci, ga su nan dai duka-duka. To ina tunawa da wannan saboda ainihin yanayi na zaman gurin, zama wanda yake na ana tare, ana aiki tare, wancan yana can, wancan yana can, amma BBC ta haɗa, an zama kamar ainihin al'umma ɗaya. Haka mutum yana ƙara fahimtar yadda al'amura suke a duniya. To sannan kuma da su 'yan Najeriya waɗanda na samu a can, wanda muka zauna muka aiki tare da su. Na iya cewa kamar manya na kenan, domin a can na same su. Sun gabace ni a gurin, amma na tadda su, mun yi aiki tare da su. Akwai wasu daga cikinsu ma yanzu sun mutu, kamar misali Bashir Sama'ila Ahmed, Allah ya ji kansa, ya rasu. Ahmed Aminu yana nan da ransa. Shehu Ma'azu ban sani ba yana da rai ko ya rasu. Ala ayyi halin, wani hali, duk irin halin da yake ciki dai Allah ya kyautata al'amarin shi da namu. Akwai Yusufu Bala Bakoji, shi ma mutumin Bauchi ne. Akwai wannan Sunusi Imam Kankiya, wanda ni shine kaman, menene zan ce ne, ina ganin ni a aikin rediyo ba mutumin da yake bani sha'awa yake burge ni irin Sunusi, saboda irin baiwar da Allah ya mishi a cikin harkar aiki.